Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. A gurguje insha Allah 'yan uwa, zan nuna mana yadda ake amfani da Match Trader, cTrader. Abu ne wanda is very simple, ba wani wahala insha Allah, amma bari in nuna mana a gurguje. Shi ita mece ce Match Trader? Yawanci idan na nuna mana a abu ɗaya, to dukkansu haka suke. Dukansu haka suke. Yanzu musamman in aka ce maka Match Trader, to kowacce kusan kamfani tana zuwa da nata. Wannan guri ɗin GUI kenan ko GUI Trade. So akwai ta, akwai kuma wannan na My Funded FX ɗin. To amma yaya take a gurguje? Yanda za ka ɗauko ta a barka kai da wuri shine, misali yanzu ace ka samu account na prop firm account sun tura maka, sorry network. Sun tura maka account ɗinka misali, ina zuwa. Sun tura maka. Bari mu je kan ɗayan Gmail ɗin namu. No, ba wannan ba ne. Afuwa da Allah, network. Idan suka tashi suka turo maka Gmail ɗinka, duk lokacin da suka turo maka Gmail ɗinka, so bayan sun turo maka credential ɗin, akwai password da suke turawa. Password ɗin naka zai kasance misali in suka turo maka credential ɗin, network ya ɗan, yanzu misali kamar wannan, kun ga top one trade ne. Bari in ɗan tsayar da bidiyon. In ya gama, yanzu na buɗe data, sai ya gama searching ɗinsa tukunna. Yanzu misali ga top one trade. So wannan top one trade ɗin, misali in suka turo min shi, za su turo min credential ɗinsa ne. Yanzu misali a nan ƙasa kun ga account detail, ba zan nuna account detail ɗin ba. Ga shi nan account detail. So bayan account detail, idan ka duba, ina zuwa. Bayan account detail za su nuna maka Match Trader. Misali kun ga server Match Trader, ga password ɗinka. So bayan suka tura maka Match Trader, za su baka prop firm wannan platform link. So da ka je, za ka je Match Trader, ita ta kala kala ce, tana da yawa. Kana taɓa nan za ka shiga ka wannan ɗinta. So da ka shiga kawai za su nuna maka wasu, za ka ga Gmail ɗinka ne suka ɗan ƙara mai wasu sunaye. Suka ɗan ƙara mai wasu sunaye. Wasu kuma ba Gmail ɗinka ba ne. Da ka shiga dai za su baka wannan credential ɗin, shi za ka ɗauka. So mu dawo ciki. Yanzu mu ɗauki wannan Goodie ɗin. Duk waɗannan kamfanonuwa haka suke. Misali da ka taɓa shi, misali ya kawo ka nan gurin. Ka shiga, akwai ɗan issue na network, amma zan nuna mana dai insha Allah a gurguje. Good, wannan account nawa mai $10,000, ina tunanin trade ɗaya na yi da shi. Na yi risking 0.15, kaga $900 da wani abu. So shi ya abin yake, idan ka taɓa, in ka zo ka taɓa nan gurin, wannan gurin zai nuna maka ainihin actual abin da balance ɗinka yake kenan. Bayan ka yi login ɗinsa, kawai da login password ɗin da suka turo maka da credential ɗin in ka ɗauka, ko kuma Gmail ɗinka, za su ɗan ƙara maka wani abu a kai. Da ka ɗauka ka zo ka sa shi. Su kawai login, a login wajen login ɗin da password da kuma username ko Gmail za ka gani. So su za ka ɗauko ka saka. Wannan all symbol kenan, misali symbols. Idan kana so ka ƙara wasu wannan ga idan commodities ne, idan ka taɓa nan ga su gold, su waye, su zo su waye. Idan kuma ka sake taɓa kan shi, ga crypto, idan kana so ka yi trading ɗin Bitcoin ko waye. Idan kuma su Nasdaq kake trade, so kun ga na taɓa BTC ma ni ban kula ba. Idan kuma su Nasdaq kake so, ga indices, idan su kake trading, ga indices nan, ga indices. Idan kuma forex ne, ga shi nan ma FX. Kana taɓawa Zai kawo ka, za ka zo ka zaɓi duk abin da kake so. Kun gani, ga su GBP JPY, ga su kaza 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 kaza. To da ka tashi za ka iya danna kan wacce kake so. Wallahi kun ga issue na network. Ba mu da network ne kwata-kwata. Ban san me yake damun MTN ba. Bana son bidiyon. So da ka taɓa, duk wanda ka taɓa kanta misali, in kana so ka dawo da ita favorite ɗinka, misali AUD CAD, ga wannan alamar star, kana taɓa shi kawai automatically ya dawo favorite ɗinka, wannan alamar star. Ka ga da na taɓa shi, bari ku gani, kun gani symbol was added to favorite. So kana dawowa nan za ka ganta ta dawo. Kun ga gashi ga AUD CAD nan. So haka idan kana so ka wannan, idan ka danne ta remove from favorite shikenan. So sai mu je kuma gaba. Idan yanzu kana so ka yi taking position, in ka taɓa kan gold bayan ka gama analysis ɗinka a TradingView, idan ka taɓa kan gold misali, da network shi yasa, amma gurin ka babu network. So kun gani ga position nan, ga waye, ga waye, ga waye. So za ka iya zuwa ga, kun ga abin da zai baka dama. So ni gaskiya yawanci abin da nake duba idan zan shiga yanzu misali, tun da mai dala 10,000 ne, in zan shiga da 0.5, 0.5 misali. In zan shiga da 0.5, za ka zo za ka san stop loss ɗinka ne. Idan ka san stop loss ɗinka kan wace number ce, 0.44 ko sai ka, in ka zo ka taɓa wannan plus ɗin ta jikin stop loss, sai ka zo ka taɓa nan number ka yi editing ɗinta. Ko kuma za ka zo ka taɓa, kun ga yanzu nan gurin ai ga abin stop loss ɗin ko? To kawai shi za ka riƙe. Idan ka riƙe shi, misali idan ka riƙe shi ka yi scrolling, ina zuwa. In ka danna shi kawai ka jawo shi, a'a. In ka taɓa kan stop loss ɗin ka ja shi, kun gani zai kai ka har number da kake so. To wannan kuma daga nan kuma kake dubawa, kun ga ga wannan value ɗin iya nuna min dala 90, dala kaza, dala kaza. To wannan shi zai nuna maka nawa za ka yi risk, nawa za ka yi risk. Haka zalika take profit. So amma abin da nake fara yi shine ina fara zuwa ne in saka wannan tukuna, in saka take profit gaskiya. Ba in saka take profit ba. Ina fara zuwa ne in saka stop loss, daga baya sai in zo in saka take profit ɗina in ga menene. So da ka taɓa ka wannan ka taɓa sell ko buy shi kenan. Shi kenan yanzu misali, shi kenan yanzu misali ace bari in buɗe position da 0.01. Network ne wallahi. Ah. Yauwa, yanzu misali na buɗe position da 0.01 misali na buɗe position ɗin sell. Misali zan yi mana gwari-gwari ne. Kun ga ga inda stop loss ɗina yake. Kun gani? Ga inda na yi clicking ɗin sell. Kun ga ga abin da zan yi risk nan $2 ko? $2 ita ce abin da zan yi risk gaba ɗaya. $2 ita ce abin da zan yi me? Zan yi risk gaba ɗaya. Idan kana so ka yi modifying ɗinsa ko ka yi waye, za ka iya zuwa ka taɓa nan gurin. Da ka taɓa zai nuna maka modify. Kana yin modify ɗin nan, kana taɓa modify. Network ne wallahi ko MetaTrader na shiga haka yake mun. Da ƙyar yake yi saboda ina da issue ɗin network ɗin MTN gaba ɗaya. So da ka taɓa modify zai kai ka, za ka je ka sake duk abin da kake so ka yi. In close position kake so ka yi, idan take profit ne, idan mene, in close position ne ga close. Kana taɓa wannan close ɗin already zai kai ka inda kake so ya kai ka. Bari in ɗan yi back. Yauwa, kun ga close position ne.
Idan ya taɓa ka modify ɗin nan, kana za ka shiga ka yi editing ɗinka. Kana editing kawai ka taɓa kan screen ɗin za ka yi. Kana taɓa kan screen ɗin, kana taɓa kan screen ɗin zai nuna maka saving ko waye. In ka dawo nan kuma zai nuna maka abin da yake running in profit ɗinka ko wannan. Nan dashboard ne, trade kenan. To akwai position, in kana so ka ga position ɗinka, in ka taɓa wannan position ɗin. Sorry. Gani wallahi muna da matsalar network, saƙon WhatsApp ma da ƙyar yake zuwa. In ka taɓa position ɗinka misali, to kun ga ga position ɗinka. Idan kana da pending order, in kana da pending order, kun ga ga inda za ka zo ka samu pending order ɗinka ka wannan. Idan kuma history chart ɗinka kake so ka duba, za ka zo ka taɓa ga history nan a nan ƙasa. Kun ga ga result, ga kaza kaza kaza, wannan a wannan yake. Kun ga yanzu an kusa ma a je a cire ina stop loss. So sai kuma account ɗin wannan abin da ka samu a profit ne from last 24 hours. Kun ga last 24 hours ban yi trade ba. Shi yasa ya nuna min running in profit zero, total profit zero. Sai kuma account. Wannan kuma in ka taɓa account zai kai ka kan account ɗin naka. In setting za ka yi, in log out za ka yi, ka ɗaura wani, in ma me za ka yi, ga dai shi nan account ɗin naka ya kai ka. So wannan shine yanda ake amfani da dukansu. Dukansu za ka ga irin wannan method ɗin ne da su. So na san kun riga da kun fahimta in sha Allahu ta'ala. Ubangiji Allah ya bamu sa'a, Allah ya ba da sa'a. Sai kuma idan duk da wanda yake neman prop firm account da siyarwa, wanda tunda already akwai sa da tsada a kamfanin. Kana neman mai ɗan, muna ɗan samarwa da mutane mai sauƙi. Amma da Allah in ka san you are not good trader, kar ka siyi prop firm account. Ka zo ka yi asarar kuɗinka, ka yi blowing ɗinsa. Abin da yake faruwa dai shine in za ka samu account ɗin a 100,000 haka a gurinsu, 70,000, 80,000. So idan ka zo za ka samu discount sosai a gurinmu in sha Allah. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Amin, amin na.